الذي أرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهورا لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا.
Lalle tunda Allah ta'ala ya ce a hutar da jiki, to mu ringa ba jikinmu hutu. Ɗan adam yana da daraja ta gaske, yana da kuma karamci na gaske. Jikinka da Allah ya gina maka shi ɗin nan, Allah ya ce sai da ya rantsa ya ce laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Allah ya gina ka cikin ahsani taqwim, cikin kyakkyawan diri. To wannan kyakkyawan dirin naka akwai buƙatar ka kiyaye shi, akwai abin da Allah yake nufi da kai. Jikinka ya huta don ka samu daman yin ibada. Idan ya zama na baka ba jikinka hutu, to ba za ka samu daman yin ibada ba. To shi yasa koda da rana in ka fita, ka san yanayi da zaka sarrafa jikin. Kar ka wahalar da jikin yadda zaka zo kuma daren gaba ɗaya ka kare shi a bacci saboda gajiya ta yi yawa. A'a, sauƙaƙa wa kanka yadda in ka zo sai ka ɗan kakkasa daren. Yanzu son samu, idan aka ce an yi sallar isha, inda ba don zuwa gurin wa'azi da sauransu ba, to son samu da an yi isha kawai ka shiga gida. Ana isha ƙarfe 8 misali a yanayin lokaci ne yanzu, to shiga gida. In ka shiga gida, za ka ba iyalinka akalla kamar awa 1 zuwa 2. Ka shiga 8, 9 lokacinta ne, 10 duka lokacinta ne. To daga 10n nan, daga 10 ka shiga 12, to ka yi ƙoƙari daga 10n nan ka samu ka kwanta. In ka kwanta, ita ma ta samu wuri ta kwanta. Idan kuka kwanta, ka ga ƙarfe 10 ko 11, 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2, an samu baccin awa 4 mai kyau. To jiki ya huta. Idan ka farka, Annabi ya ce daidai wannan lokacin in ka farka, to ita ma kar ka barta, ka farkar da ita. Annabi ya ce in bata tashi ba, in mai nauyin bacci ce, ɗebi ruwa sai ka yayyafa mata a fuskarta, in ji Annabi. Ya ce idan ka haka za ta warware. In ta tashi, to ku yi alwala. In kun yi alwala, ku yi sallah ko da raka'a bibbiyu ne. Idan kuka yi raka'a bibbiyu kuka sallame, in kuka koma kuka kwanta, Annabi ya ce to daga lokacin Allah zai sa mala'ika ya buɗe muku fayil, ya sa sunanku cikin azzakirin Allah kasiran wa zakirati. To kaga ƙarfe 2 kun tashi, ƙarfe 2 kun yi baccin awa 4, kun tashi ƙarfe 2, kun yi sallah nafilan da bai wuce gaba ɗaya minti 15 ba. To a daidai lokacin kuma inda ƙoƙarinka za ka iya yin nafilfilinka, ka ƙara, ka zauna ka yawaita istingifari, ka yi wa annabinka salati, ka yi hailala, ka yi tasbihi, ka yi tahmidi, ka yi takadisi, ka roƙi Allah duniya da lahira, ka roƙi Allah duniyarka da lahirarka. To idan ka ɗauki wannan salon, aƙalla wannan abubuwan ko ba shi awa 1 zuwa ƙarfe 3, to shikenan ka yi zaman awa 1, sai ka koma ka kwanta. Daga ƙarfe 3, ƙarfe 4:30, yanzu azumi ne, sai ka tashi kuma sai sahur. Idan ka yi sahur, ka yi wancan baccin, ga awa 4, ga awa 1, ga rabi, ka ga baccin awa 5:30 ya ishe ka, jiki ya huta. To daga nan kuma sai ka zo ka ga kun yi sahur zuwa ƙarfe 5, an dakatar da sahur. To shikenan, daga nan kuma akwai raka'atainul fajiri. Shi kuma raka'atainul fajr ana so ka yi shi a cikin gida kafin ka fito masallaci. Idan ka yi shi, Allah zai ce a rubuta ma ladan. Wannan ladan, manzo Allah da ya roki alfarma ya ce a ba mu shi mai yawan gaske, sai Allah ya ce to na ba al'ummar ka in sun yi wannan raka'a bin sun sallame, khairun min ad-dunya wa ma fiha, ya fi duniya da abin da ke cikinta. Daga nan za ka riƙe carbinka ka yi tai Ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghisu, ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghisu. Kai tai ka daga hannunka, ya Rab, ya Rab, ya Rabbi. Ka roki Allah duniyarka da lahirarka, ka roki Allah lafiya da zaman lafiya, ka roki Allah arziki mai yawa, ya baka kuɗi mai yawa. To kaga wannan duka wani salo ne wanda an ɗauke shi za a ƙare lafiya. To shikenan, ana kiran sallah ka fito masallaci, ka zo an yi sallar asuba da kai, an sallame sallar asuba raka'a biyu, rakatan alfajr ma aka ce khairu min ad-dunya wa ma fiha. To yaya farilla kenan? Yaya farilla? To ana sallame nan ma sai ka zauna kai azkarinka. In kai ayatul kursi, kai subhanallahi 33, walhamdulillah 33, Allahu akbar 33, ka cike da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku lahul hamdu, yuhyi wa yumiitu huwa ala kulli shay'in qadirun. Kana yin wannan, Annabi ya ce ba abin da zai hana ka shiga aljanna sai mutuwa. Mutuwa ce kawai ce ka tsinka a daidai lokacin. To za ka yi ta roƙon Allah arzikin duniya da na lahira, ka nemi Allah ya rufa maka asirinka, ka nemi iyalinka su zauna lafiya, ka nemi Allah ya kaɗe maka hau da masifa da bala'i, ya kiyaye ka daga hasada, ya kiyaye ka daga kambun baka, ya kiyaye ka daga haƙƙadu, ya kiyaye ka daga jifa, ya kiyaye ka daga dukkan wani kulle-kulle. To in ka gama ka roki Allah wannan, sai ka dawo gida. Kana dawowa gida kuma, to sai ka kira iyali da yara, sai ku zauna, ka ba su lokaci, kuma ka ɗauko Alƙur'ani ku karanta Alƙur'ani a daidai lokaci. Idan ka gama ka sallame su duk, karka kwanta ba, sai ka yi ƙoƙari kuma ka ɗaura wa kanka wani lazimi na karatun Alƙur'anin, ko izu 2 ko izu 3 ko izu 4 ko izu 5. Kana gama wannan, gari na ɗan yin haske sha, in gari ya ɗan haska haka da rana ta hudu, ka tattara azkarin ka faɗe ka kammala iya wanda Allah ya maka arzikin za ka yi. To daga nan ko babu laifi in rana ta hudu za ka yi ɗan kwanciya ka ƙara hutawa. Kana huta, in gari ya ɗaga kuma shikenan, sai a fito kuma a fita neman halas. Yanzu kuma an shiga yini, za a je neman halak ne kuma. To in mutum ya ɗauka kansa wannan tsarin, to za ka komai nashi na tafiya cikin sauƙi. Kuma idan ka fito, ka tabbatar fitowar nan naka halas za ka je nema, banda haramu. Ka tabbatar halas za ka ci, domin cin halas zai sa mutum ya zauna lafiya. In kana cin halas, wallahi ko rashin lafiya marasa kan gado ba za ka yi ba. Amma haram yana rikita jiki, ya sa jinyace-jinyace, ya sa rashin zama lafiya, ya sa maka ɓacin rai, ya sa maka abubuwa turin marasa kan gado. Saboda haka ka yi ƙoƙarin neman halas. Kuma cikin abin da ka samu, ka yi ƙoƙari ka ga to wa zan taimaka, waye mai ƙaramin ƙarfi, waye ba shi da shi, in taimake shi. Ina ba ta muna ganewa. To wannan tsari in an ɗauka, mutum zai iya gama lafiya insha Allah. Allah ka samu gama lafiya. To shine Allah ta'ala ya ce muka sanya muku yini ya zama haka don ku fita ku nemi arziki. Sai ya ce wa huwa allazi arsala riyaha, kuma shine ubangijin da yake aiko da iska. Wa fi qira'atin arriha, wata qira'a ta zo da arriha, wallazi arsala riha. Ma'anan namu ruwaya sai ya ce arsala riyaha nushuran. Idan Allah ya turo iska, sai ta zo nushuran, sai ta zama mai daidaitawa bayne dai rahamatihi, gabanin zuwan rahamar shi, mutafarriqatan quddamal madari, ma'ana wai da damuna kenan, kafin a yi ruwa, quddamal madari, sai ga iska ta zo ta bada bisharar cewa akwai ruwa. Bisukuni shini, anan sai ya ce bisukuni shini, wannan nushuran da ya ce ita shin mai ruwar ana ɗaure ta, sai ta zama nushran, bisukuni shini kenan. Sannan sai ce takfifan, kuma sauƙaƙa shi ake, ba ƙarfi ake mar ba, nushiran ba, a nushran. Wa fi ukura, a wata ruwaya, wata ƙira'ar kuma, bisukuniha, ita shinun ɗin ana mata ɗauri, wa fatihin nuni, ita kuma nun gudar sai a mata fataha, sai zama huwa allazi arsala riyaha nashiran, maimakon nushiran sai zama nashiran, shine ma'anar wa fatihin nuni. To in ya zama fatihin nuni, Nunun ɗin ya aka masa fataha aka ɗaure shi nashran ba, sai malai ya ce to in ka shiga wannan riwayar, wannan kira'ar, zai baka a matsayin masdari, sai ya zama masdari ne nashran, ma'ana nashara yanshiru nashran, sai ya zama masdari kenan. Sannan sai ya ce kuma wa fi ukura, akwai kuma ƙira'a da ha'ila yau tana zuwa da bisukuniha, da sukun ɗinta, wa dummil muwahada, sai aiwa shi na farkon kuma domma. Mun gane ai. Sannan sai ya ce badlun nuni, a canjin nunin ɗin akwai kuma wanda yake zama ma'ana bushiran. Bushiran in ya zama haka, sai ya ce ai mubashiratin, yana ba da bishara, ai ma'ana nushur, kamar ka ce kar rasul. Wal akira, na ƙarshe shine bashiran. Ya zama bushiran, to sai zama bashiran. Ma'ana dai a taƙaice dai, in aka haɗa hadiri kafin ruwa ya zo, to sai an turo iska da za ta ba da bishara akan cewa akwai ruwa. Shine ya ce bai ne da rahamati. Sai Allah ya ce wa anzalna, idan muka haɗa hadiri aka turo iska ta ba da bishara, sai Allah ya ce sai Allah ta'ala ya ce in ya ba da bishara daga nawa anzalna, sai mu saukar. Kaji ba? Sai mu saukar da minas sama'i, daga saman sai mu sauko da ma'an, ruwa, ɗahura, mai tsarki, mai tsarkakewa. Kuma kalmar, mu kula da kalmar ɗahura, tana ɗaukar ma'ana guda biyu ne. Idan aka ce ma ɗahur, to yana ɗaukar ma'ana biyu: ɗahirun ne li nafsihi, sannan mudahirun li gairihi. A karan kansa ɗin ruwa ne mai tsarki, sannan kuma yana tsarkake waninsa. Akwai ruwan da a karan kansa mai tsarki ne kuma baya tsarkake waninsa. Akwai ruwan da a karan kansa ɗin ba shi da kai, ba za ka iya sha ba, amma kuma zai iya tsarkake ka. Akwai irin wannan duka. To amma saɓanin ruwan sama, shi ma'an ne da horan. Shi ruwan sama ruwa ne mai tsarki, mai tsarkakewa, mudahhiran ligairi, zai iya tsarkake waninsa. Sai Allah ya ce za mu sauko da hi ne linuhyiya bihi baldatan maitan, domin mai raya gari matacce da shi. Baldatan, sai ce maitan, sai ce bitakfif. Ka kula da maitan ɗin nan, kar ka ce maitan, a da takfif ake karanta shi. Kuma kalmar maitan, sai malam ya ce yastawi fihil muzakkar wal muannas, yana daidaito da muzakkar da muannas, ma'ana zai ɗaukan namiji, zai ɗaukan mace, shi maitan. Amma fa ana magana ne da abin da yake laisa za ruhin, ba mai ruhi ba, wanda ba rai a jikinsa, shi ake cin maitan. Yanzu ba ya ce gari matacce ba? In gari yana, in aka ce garin nan a raye yake, ai ba za ka iya samun rai a jikinsa yana motsi ba garin, ko? Saɓanin kai ɗan adam, akwai rai a jikinka, yana sa ka motsa, za ka motsa, ka kwanta, ka tashi, ka yi komai. To kai in an zo magana kanka a irin wannan, ba za a ce maka maitan ba, sai dai a ce maka mayyitan. Ya saka aya da za ta yi magana ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Bambancin maitan, wanda shi kan maitan ya ce maimakon mayyitan, to a abin da ba shi da rai ba za ka ce masa mayyitan ba, abu mai rai kuma ba za ka ce masa maitan ba, sai dai ka ce masa mayyitan. Ina fata karatun ya fita. To shine ma'anar bitakfif, yastawi fihi al-muzakkar wal muannas, zakaru bi itibar al-makan. Abinda ake so a lura da shi shine gane gurin inda ruwan ya sauka. A mace yake, amma sai ga dalilin saukar ruwan sai gurin ya rayu. Da an yi shuka sai ga kuma shuka ta fito. Yanzu ka je jeji mana, ka sa menene sunan mota na tractor ta maka haro, ka nemi masu shuka su shuka, ka zo gida ka kwanta, bayan kwana uku huɗu ka koma ka gani zai fito? Saboda yanzu ba damuna ba ce, yanzu ƙasar a mace take, ta mutu. To amma nan da ɗan watanni sai ga kawai da ruwan sama ya sauka. To saukan wannan ruwan, Allah ya ce mu ne masu sauke ruwan, kuma sannan mu ne za mu raye ƙasar, sai ta yi rai.
Da ta yi rai, ka je ka sa abin shuka ka shuka, ba shi kwana 1 zuwa 2 sai ga kawai ciyawar tana ta fitowa, ƙasar ta samu rai. To wannan duka ba, 'yan uwa, ana nuna maka ne ka kula da mai yin aikin, shine Allah subhanahu wataala. Allah ya ce wa nusqiyahu, sannan sai mu shayar da wannan ruwan. Bayan mun sauke shi, sai mu shayar da shi mimma khalaqna, ga bayinmu da muka halitta. An'aman, a cikin masu amfana da wannan ruwan akwai dabbobin ni'ima, iblan raƙuma, wa baƙaran da shanu, wa ganaman da tumaki da awaki. Su ci ciyawa, su yi bulbul, su ɗau nono. Yanzu ne sai ga an fara shigowa gari da nono ƙwarya-ƙwarya. Nonon da a yanzu za ka saye shi 3,000, sai ga da damuna ta kan kama, ciyawa ta yi, dabbobi sun ci ciyawa, hantsa su ta ɗau nono. Nonon da a yanzu ba damuna ba 3,000, 4,000, sai ga bai wuce ka saye shi 1,000 ba. To kenan kaga min ma kalaka nan an'aman, dabbobin ku su sha, su ci ciyawa. Sannan sai ya ci wa anasiya kasira. Haka kuma da mutane da yawa su ma mu shayar da su ruwan nan. Ya ce anasiya jam'u insani, jam'i ne na insan, insan ɗaya ne, anasiya kuma jam'i insan ɗin. Wa asluhu anasinu ne. In kana neman asalin kalmar, anasinu shine asalin kalmar. Amma fa abdalatin nunu ya'an, wannan anasinu nunu ɗin ƙarshen sai aka canja shi, sai zama ya, sai zama anasiya. Wa adgamat fiha, wa udgimat fiha ya, sai aka shigar da ya a cikin ta. Aw jam'u insiyin, ko kuma ya zama jam'in insiyin shi anasiya ɗin maimakon jam'in insani. Ina fata mun gane. Sai Allah ta'ala ya ce:
ولقد صرفناه بينهم ليذكروا.
Na'am.
فأبى أكثر الناس إلا كفورا.
To kaga yadda dai Allah yake ta gaya mana ni'imomi. Ruwan sama ni'ima ce. Duk ruwa da ka sani ni'ima na ce ta Allah ta'ala. Allah ya baka ruwa a sama kuma ya baka ruwa a ƙasa. Wannan aikin sai Allah. Yanzu inda za ka ɗauki ruwa kana sha, inda za ka gama sha ka sauƙi a ce ka gaya mana alaman ɗanɗanon ruwa da daɗinsa, ba za ka iya ba da labarin ba. Za ka iya ba da labarin ga yadda ɗanɗanonsa yake ba yanzu. Amma inda za ka sha mangoro ko ayaba, in aka ce ba da labarin ɗanɗanonsa, za ka iya faɗa. To amma shi ruwa ba za ka iya ba da alamar ɗanɗanonsa ba. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, ruwa ba za ka iya faɗar kalarsa ba. Ko akwai wanda ya san kalar ruwa? A ce ba mu kalar ruwa. Duk wani abu yanzu, in lemo ne za ka ce yellow ne, in ayaba ne za ka ce yellow, ko in yalo ne za ka ce abin da shi ma kamar yellow yellow haka, in salak ne za ka ce kore ne haka, in yakuwa ce koren ganye ne kawai. Duk wani abu za ka iya faɗan kalansa, amma in tuwon laushi ne ka san yadda yake, in buski ne haka, in shinkafa ce ka san kalarta, in tuke ne ka sani, in miya ce ma ka san wace kala ce. Duk abin da za ka sa a bakinka ka san kalan shi da ɗanɗanansa. Amma gaya mana na ruwa, gaya mana na ruwa ya yake, ba wanda zai gaya maka kalansa. To shi ya saka Allah ne ya ɗauki nauyi da kansa ya ce an tsalla mina samai ma'an dahura. Ga na ƙasa har Allah yake gorantawa: afara'aytumul ma'al ladzi tashrabun antum anzaltumuhu minal muzni am nahnu munzilun law nasha'u ja'alnahu ujajan falawla tashkurun. Allah ya ce ku bar labari mai ruwa da kuke sha, allazi tashrabun, wai na sama da yake suka, ku ne masu sauƙin ko mu ne? Inji Allah. Allah, ku ne. Sai ce to wallahi ku mai da hankali, idan na so sai in mai da ruwan ya zama mai ɗaci, lalata ruwan kuma sai kun sha dole. Amma Allah ya ce sai na bar ruwan saboda tausayi da luɗufi, ka ɗiba ka sha ka ji daɗi. Saboda haka ƴan uwa, irin ni'imomin nan mu ringa tuna su kuma mu ringa gode wa Allah akai. To shi yasa kaɗan daga fa'idan ruwan sama, in damuna ta yi, son samu ma ka ringa tara shi kana ajiyewa. Idan ka tashi da sassafe kafin ka karya, ka ɗauki kofi ɗaya sai ka tufa masa Fatiha aya 7 nan, sai ka tofa kafa bakwai a ciki. Idan ka tofa kafa bakwai a cikin ruwan, sai ka karanto kuma Ayatul Kursi. Ita Ayatul Kursi din sai ka ciccira ta a tofawa. In ka ce Allahu, sai ka tofa, la ilaha, sai ka tofa, illa, ka tofa, huwa, ka tofa. A haka ka ciccire harafi harafi, sai ka tofa a ruwan bayan wancan Fatiha bakwai din. In ka tofa wannan Ayatul Kursi a yanke yanke kafa ɗaya, ƙarshe ka tofa salatu Annabi a ciki, sai ka shanye. Idan ka shanye, duk wata jinya da take jikinka, to wannan ayoyin za su markaɗe su mai da shi babu. Idan misali an yi rahin sa'a, dafa inka yayi kaɗan, wani sihiri ya zo ya shiga jikinka, to sihirin zai ƙone. Idan akwai kambun baka a jikinka, kambun bakan zai ƙone. Idan hasada ta yi yawa a jikinka, hasada za ta zama babu. Idan akwai wata jinya da aka rasa kanta, in dai kana yin wannan, ka ɗau lokaci kana yi, wallahi sai ka ji jikinka ya dawo wasu. Kuma duk wanda yake yin wannan, duk mai yin wannan, hatta ciwon koda ba zai kama shi. To saboda haka wannan kaɗan daga fa'idar shi wannan ruwan saman kenan. Idan ka rasa ruwan sama, to ko ruwa haka za ka iya yi mara, ko ruwa haka ka samu za ka iya yi kuma ka sha. Allah ya taimake mu. Saboda haka yan uwa, sai mu yawaita shan ruwa, tunda Allah Ta'ala ya ci ya mana shi dan ya amfane mu ko. Saboda haka mu sha ruwa, ka ringa shan ruwa da yawa. Dibba'u suka ce shan ruwa yana sa jiki ya lafiya. Yana daga abin da yake sa jiki ya lafiya yawan shan ruwa. Ka sha ruwa da yawa, kar ka karanta shan ruwa, ka sha ruwa da yawa. Sannan kuma son samu ka ringa yawo na motsa jiki, kamar da safe bayan sallar asuba, kafin ka shiga gida, son samu ka yi tafiya ko na minti 30 ne, nisfu sa'a, haka iba'u suka ce, walau nisfu sa'a, ka yi tafiya ko na rabin awa ne. Sannan haka da daddare kafin ka kwanta, shi ma ka ba wa jikinka tafiya na rabin awa, ka ba jikinka tafiya na rabin awa. Kaga a yini ka samu motsa jiki na awa ɗaya, ga shan ruwa, ga addu'a, ga motsa jiki, to zai sa jikin ɗan adam ya yi lafiya. Allah ya taimake mu. Allah Ta'ala ya ce wa huwa allazi na Allah Ta'ala ya ce wa anasiya kasira wa laqad sarrafna, haqiqa mun jujjuya, wa laqad sarrafna, mun jujjuya alma'u, shi ruwan, bainahum, a tsakanin bayi. Allah ya ce liyazakkaru, dan su wa'azantu. Asluhu yatazakkaru, wai mun, Allah ya ce mun soke ruwa ne dan su wa'azantu da shi. Urgimati ta'i fi zali, an shiga da ta'un cikin zal, sai ya ce wa fi qira'ati liyazkuru, dan su tuna. Sai ya ce bi sukuni zali, sai ai wa zal din dauri, ya zukuru, wa dummil kafi kaula sanin a mata rufu'a, ai ni'matallahi, su tuna ni'imar Allah cewa ruwa fa ni'ima ce. Allah ya ce fa aba aksarun nas, amma mafi yawan mutane, fa aba aksarun nasi, mafi yawan mutane sai suka ƙi, maimakon su gode, illa kufura, sai suka zaba kansu kafirci, juhudan lin ni'imati, suke musu da ni'imar Allah Ta'ala, haisu qalu, har sai ka ji suna cewa mudirna bi nau'i kaza, ai an mana ruwa ne saboda wata kaza ko tauraro kaza. Na'am.
ولو شئنا لبعثنا في كل قرية نذيرا.
Na'am.
فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا.
Allah ya ce walau shi ina, da mun so, laba'asna fi kulli qaryatin naziran, da mun aiko wa kowace alƙarya mu aiko mata annabinta, yukawifu ahlaha, da zai tsauratar da mutanen garin. Kowace alƙarya, kamar Gashuwa sai aiko musu annabi, Kano a ba su annabinsu, Maiduguri a ba su annabinsu, ko ina kowace alƙarya Allah ya ce muka so sai mu aiko annabi. Sai ya ce amma ba haka muka so ba, yadda muka so shine walakin ba'asnaka ila ahlil qura kullaha nazira, Sai muka zaɓe ka ya Rasulullahi, muka aiko ka ila ahlil qura, zuwa ga mutanen alƙaryu duka, kullaha duka, naziran, ka zama kai ne mai gargaɗin su duk duniya. Daga lokacin da aka aiko annabi, to shine annabin duniya gaba ɗaya. Daga wannan lokacin ila yawmil qiyamati shine annabin duniya. Allah ya ce na shirya haka ne liyu azima ajraka, domin ni Allah in girmama ladanka ya Rasulullah. Wala tudiya kafiri, kai mai hankali kar ka bi kafirai, fi hawahum, cikin son ransu, wa jahirhum, ka yaƙe su, bihi, da alqur'ani, jihadan kabira, yaƙi mai girma. Na'am.
وهو الذي مرج البحرين هذا عذب وفرات وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا.
Sannan sai Allah ta'ala ya ce wa huwa allazi, shine ubangijin da marajal baharaini, ya aiko da koguna guda biyu.
Na'am.
Maraja ma'ana ya aiko, baharaini koguna guda biyu, arsalahuma mutajawiraini, su biyu ne, kogi ne guda biyu a cikin rami ɗaya. A ƙwarya kogi ɗaya ne kuma sai Allah ya haɗa koguna guda biyu. Kogunan nan guda biyu, haza azbun furatun, shi ɗaya ɓangaren ruwansa mai daɗi ne, shadidul azuba, ga tsananin daɗi, wa haza milhun ujajun, shi kuma ɗaya ruwan sai muka yi shi mai gishirin gishiri, shadidul maluha, shi kuma mai gishiri gishiri, kuma duk abu ɗaya ba, a cikin ƙwarya ɗaya, a rami ɗaya suna tafiya, kuma wannan kalansa daban, wannan kalansa daban. Wannan za a gan shi kalan ruwa haka fari, wannan ɗaya kuma za a gan shi kalan kamar ya sa bulo bulo haka, kuma a cikin ƙwarya ɗaya suke gudu a gu ɗaya. Allah ya ce Allah ya shirya haka.
Gaske.
Sannan sai ya ce waje ala bainahuma barzakan, sai Allah ya kawo shamaki sai ya sa a tsakani. Barzak hajizan, ya kawo wani shamaki sai ya sa a tsakanin wannan ruwan mai daɗi da wannan ruwan mara daɗi, a tsakanin sai ya sa shamaki. La yaktalidu ahaduhuma bil akar, mai zartsin ba zai shiga cikin mai daɗin ba, mai daɗin ba zai shiga cikin mai zartsin ba. Inda ɗan adam, garajen ɗan adam zai sa ya kwaso wannan a cikin bokiti ya ɗebo a nan ya zuba a nan, wallahi kana gani zai fito ya dawo cikin ƴan uwansa shi wannan ruwan. Allah ya sa shamaki ba yadda za a yi sa. To amma kila wannan zai baka mamaki ba, to ai ga ayar a jikinka, ai ga kanka, ai ido yana da ruwa ko, sannan kunne yana da ruwa ko, sannan hanci na da ruwa, sannan baki na da ruwa, kuma duka aina suke fitowa? A kai. Amma ka taba jin an ce da majina da ruwan kunne sun haɗu, ko kuma majina ya kuskuren bin yi sama ya ce bari fito ta ido? Saboda Allah, ka taba ji? Ba zai yi ba. Ka je face majina ka kama idon ka ce bari face majina, ai ba zai yi ba ko? To kuma kowanne ɗanɗanansa daban. Ruwan kunne sai aka yi shi mai ɗaci, ruwan ido aka yi shi mai zartsi ko, ruwan baki aka yi shi mai yami haka, ruwan hanci majina, shi ruwan hanci, ruwan hanci shi ma aka yi kalansa daban. Shi ka ai kowa ma ya san ɗanɗanansa, kowa ma ya san ɗanɗanansa. Eh, kowa ya sharɓe shi, in dai majina ce kowa ya sha. To wannan duka sai Allah ya haɗa a cikin kokon kai guda ɗaya, amma ko ba inda suka tafi haɗe ba, ba su haɗe ba, sai Allah ya sa shamaki a tsakani. To wai wannan Allah yana so ya nuna maka ne ikonsa, ka kula da mai wannan aikin fa yana nan. Kar ka ɗauka wai an ce Allah kawai ka ɗauka kamar baya ganin ka, bai san da kai, ya san da kai. To shi ne a nan ya ce waje ala bainahuma barzakan, a tsakanin su din sai ya sa barzak, shamaki, la yaktalidu ahaduhuma bil akar, ɗaya baya haɗuwa da ɗaya. Wa hijran, sannan sai ya sa wani shamaki, mahajuran, abin shamakancewa, ai sitiran, ya sa sitira, mamnu'an, wanda yake hanawa da shi, iktiladihima, haɗuwarsu.
Kai, Allah yana da iko. Ruwa a cikin ƙwarya ɗaya, ga mai zartsi ga mara zartsi, amma kuma sun ƙi haɗuwa. Su haɗin ya gagara. Su haɗun sai Allah ya hana. Wannan iko ne na Allah subhanahu wa ta'ala.
Gaske.
Saboda haka sai a haƙuri, za mu ajiye a nan. Gobe sai mu ɗora daga inda muka ajiye insha Allah. Abinda muka fassara daidai, Allah ya ba mu ladan mu duka. Abinda muka fassara da kuskure ko tuntuɓan harshe, gazawar mu ne, Allah ka yafe mana ya rabbal alamin. Sadaqallahu alazim. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Assalamu wa rahmatullahi.